Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya fara shirin sauke wasu ministocinsa. A kuma labaran za ku ji cewa Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ya kafa kwamitin raba kayan tallafi ga mutanen da iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Maiduguri. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ambaliya ta kashe aƙalla mutane shida a Japan. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 24 ga watan Satumbar shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya jagoranci taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin, yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin cewar zai sauke wasu ministocinsa. Rahotanni da dama sun nuna cewa Tinubu na shirin yin wasu sauye-sauye nan ba da jimawa ba, bayan ya yi barazanar sallamar wasu ministocin da ba su taka rawar gani ba. A taron majalisar, Sakataren Gwamnatin Tarayya Sanata George Akume ya jinjina wa Tinubu kan rawar da ya taka wajen tabbatar da sahihan zaɓe a jihar Edo. Manyan jami'an gwamnati irin su mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da wasu ministocin sun halarci taron. Sai dai hankali ya karkata a yanzu kan yiwuwar Shugaba Tinubu na sauya ministocinsa nan gaba kaɗan. A nan kuma Shugaba Bola Tinubu ya taya zaɓaɓɓen gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo murnar lashe zaɓe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ce ta sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar Asabar 21 ga watan Satumba, inda ya doke sauran 'yan takarar. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a shafinsa na X ya bayyana cewa Tinubu ya jagoranci jam'iyyar APC na ƙasa da kuma gwamnonin jam'iyyar bisa jajircewarsu wajen ganin an samu nasara. Ya buƙaci sabon gwamnan jihar ta Edo da ya ɗauki nasara a matsayin hakkin da aka ɗora masa wajen kai jihar gaba. Ya ce Monday ya nuna dattako wajen gayyato 'yan adawa domin a yi tafiya tare da kuma haɗa kan al'ummar jihar don samun ci gaba. Shugaba Tinubu ya kuma yaba da yadda ake gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Babbar Kotun Tarayya ta kori ƙarar da aka shigar gabanta na neman a tsige tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje daga kujerar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Alƙali mai shari'a Inyang Ekwo ya kori ƙarar da ƙungiyar 'yan APC na yankin Arewa ta Tsakiya ta shigar bisa dalilai da dama. Ƙungiyar ta yi ƙarar Ganduje da Hukumar Zaɓe ta ƙasa wato INEC a gaban kotun da ke babban birnin tarayya Abuja bisa zargin hanyar da aka bi wajen naɗa tsohon gwamna a kujerar ta saɓa kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC da kuma tsarin dimokuraɗiyya. Amma mai shari'a Nwoko ya bayyana cewa ƙungiyar da ta shigar da ƙarar ba ta da rajista, don haka ba ta da hurumin yin hakan. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta yi riga malam masallaci domin ba ta yi amfani da damar yin sulhu a cikin gida na jam'iyyar domin sasanta rikicin ba kafin zuwa kotu. Sannan ya ce naɗin shugabannin jam'iyya da jami'an gudanarwarta abu ne na cikin gida wanda babu kotun da za ta saka baki a ciki. Amurka ta aika tallafin abinci zuwa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wata sanarwa da Hukumar Raya Ƙasashe ta gwamnatin Amurka wato USAID ta fitar ta ce za a yi amfani da ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma waɗanda take hulɗa da su wajen bayar da tallafin. USAID ɗin ta ce ta yi aiki da Shirin Samar da Abinci na Duniya wato WFP wajen kai tallafin abinci zuwa sansanoni huɗu da aka tsugunar da waɗanda ambaliyar ta ɗaiɗaita, kuma an samu kai mutane sama da 67,000 a cikin kwanakin da suka gabata. Shi ma WFP ya ce yana taimakawa mata masu ciki da kuma yara 'yan ƙasa da shekara 5 wajen samun abinci mai gina jiki. Haka kuma Amurka ta ce tana taimakawa wajen kai abinci wuraren da ke da wahalar kaiwa a Maiduguri da kuma faɗin jihar Borno ta hanyar amfani da jiragen sama. A wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kafa kwamitin rabon kayan tallafi ga mutanen da iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Maiduguri, babban birnin jihar. Wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Bukar Tijjani ya fitar, Gwamna Zulum ya ce kwamitin mai mambobi 35 zai ƙunshi wakilai daga hukumomi da dama da suka haɗa da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC da takwararta ta ICPC da kuma Hukumar Tsaro ta Farin Kaya wato DSS. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da masu bashi shawara da wakilan Hukumar Raya Yankin Arewa maso Gabas, Ma'aikatar Wasanni da Ci Gaban Matasa, da Ma'aikatar Kuɗi da ta Mata da kuma Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta jihar wato SEMA da dai sauransu.
Gwamna Zulum ya buƙaci mambobin kwamitin da su jajirce wajen sauke nauyin da aka ba su da kuma yin gaskiya. Ya ce gwamnatin jihar za ta tabbatar da ganin an sake gyara wurare kamar asibitoci da hanyoyi da kuma gadoji. Mutane da dama dai, musamman masu hannu da shuni, suka bayar da tallafin kuɗaɗe da kuma kayan abinci zuwa ga waɗanda ambaliyar Maiduguri ta shafa. Inda gwamnan jihar ta Borno ya bayyana cewa an samu aƙalla naira biliyan 4.4 zuwa cikin asusun tallafin jihar. Daga ƙetare, aƙalla mutane shida sun mutu sannan wasu 10 sun ɓace bayan mamakon ruwan saman da ya janyo ambaliya da zabtarewar ƙasa a Japan. Wasu garuruwan waɗanda har yanzu ba su gama warwarewa daga mummunar girgizar ƙasar da suka fuskanta ranar 1 ga watan Janairu ba, suna cikin yankunan da suka fuskanci mamakon ruwan. A ranar Lahadi, kowane birni ya fuskanci ninki biyu na ruwan saman da aka saba samu a watan Satumba, kamar yadda rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka rawaito. Gwamman tekuna ne suka fara ambaliyar ruwa saboda ruwan saman, inda ruwan ya yi wa tituna ɓarna. An gano gawawwaki biyu a kusa da inda aka yi zabtarewar ƙasa a Wajima, sannan ɗaya daga cikinsu ma'aikaci ne da ke aikin gyaran hanya. Haka kuma akwai wasu dattawa maza biyu da wata dattijuwa da suka rasu, kamar yadda wasu gidajen labarai daga ƙasar suka rawaito. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jama'a masu sauraro, yau ma kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni. Inda za mu ga yadda ake ci gaba da cinikayya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Turai na ɗaukar 'yan wasa daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiya. Inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila nan wato Liverpool za ta shiga tattaunawa da ɗan wasan Colombia wato Luis Diaz ɗan shekara 27 kan tsawaita zamansa domin zarta kwantiragin da yake a yanzu na 2027 sakamakon bajintar da yake nunawa tun farkon wannan kaka. Tsohon mai tsaron raga a Barcelona da Manchester City Claudio Bravo na shirin fita daga ritaya a shekara 41 domin taimakawa ƙungiyar saboda rashin Ter Stegen. Har ila yau Barcelona ta gudanar da tattaunawar gaggawa a wannan makon kan buƙatar ɗauko sabon mai tsaron raga domin mai gurbin Marc Andre ter Stegen ɗan Jamus mai shekara 32 da ya samu rauni. Real Madrid na bibiyar ɗan wasan baya na Nottingham Forest wato Murillo ɗan shekara 22, amma na fuskantar ƙalubale daga Barcelona da Bayern Munich da su ma suka shiga zaurancin ɗan wasan daga ƙasar Brazil. Dan wasan Liverpool na Ingila wato Joe Gomez mai shekara 27 na samun tayi daga Aston Villa da Newcastle. Har ila yau Liverpool na shirin farautar ɗan wasan tsakiya a Bayer Leverkusen ta Jamus, ɗan wasan wato Florian Wirtz ɗan shekara 21 da Jeremy Frimpong na Netherlands mai shekara 23 da kuma ɗan wasan tsakiya na Argentina Ezequiel Palacios ɗan shekara 25. To jama'a, ku ci da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu da labarai.
To madalla, gaida Malam Sabi'u. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran ku ji cewa Tinubu ya fara shirin sauke wasu ministocinsa. A kuma labaran kun ji cewa Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ya kafa kwamitin raba kayan tallafi ga mutanen da iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Maiduguri. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji ambaliya ta kashe aƙalla mutane shida a Japan. Ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryen rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.